Ba sunana Jafar ba, sunana Zara.
Ni kuma sunana Jafar.
Da ta san haka da ba za ta zarge ni akan wasu abubuwan da nake yi.
To Hajiya, da so samu ne da kin bari sai farkon zangon karatu da za mu shiga.
Daga yau, Zara ba za ta sake kuka ba.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna. Na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mini komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama to mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna. Na samu waje rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mini komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin yara sai kin zama to mini 'yar uwa. Daga ke ba ƙari. Daga ke ba ƙari.
Jafar, kai ne? Jafar.
Na'am Zara.
Me yasa ka guje ni?
Na yi kuskure, amma yanzu na fahimci ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Na dawo gare ki.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa.
Gaskiya nake gani ko gizo ne?
Ni kike gani a tsugunne a gabanki ina neman yafiyarki.
Da jininki nake yin rayuwa.
Ki da ke ni yadda kike so, amma don Allah kar ki ce mun kin fasa.
Kai ma ka san ni taka ce Jafar, babu wani dalili da zai sa na canza maka. Duk da ka guje min, na san ba zan samu madadinka ba.
Na dawo gare ki, kuma har abada ba zan sake guje miki ba.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Ma ka san ni taka ce, Jafar. Ba wani dalili da zai sa in guje maka. Kar ka bar ni.
Lafiya kike ta surutai?
Mafarki nake yi.
Na san ba zai wuce akan Jafar ba, na ji kina kiran sunansa. Zan baki shawara akan abin da likita ya ce. Kada ki ɓata kanki lokaci akan tunanin abin da ba za ki samu ba. Shi ne zai inganta rayuwarki zuwa nan gaba.
So me ke ta zakata ya ke ta mini tawa, zuciyata ta kamu da ciwon so. So yayi mini kanta, zuciya ba ta bugawa har sai ta samu abin da take so.
Takardun nata sun yi kyau fa. Babu wata wahala da za ta sha ga dukkan alamu.
Ko da da akwai wani abu, kuɗi zai iya magance komai.
Hajiya, an gama. Hajiya, wannan kayan nata ne?
Eh, kayanta ne. Zan ma tura maka kuma kuɗi a siya mata duk abin da ya kaga ya dace da. Ka san bana buƙatar ɓata lokaci, shi yasa na ce ta yi gaba, ko ma menene a biyo ta da shi daga baya.
To Hajiya, da so samu ne da kin bari sai farkon zangon karatu da za mu shiga.
So ba samu ba ne ba. Ya kamata a wannan shekarun nata ta yi koyi da cewar ba duk abin da kake so kake samu ba. Da ta san haka da ba za ta zarge ni akan wasu abubuwan da nake yi.
Kyakkyawa irin ka babu.
Hello Mimi. Eh, ni ce na ce ki dawo nan gidan. A kin san Jidda ta koma makaranta ai. Kin ga ya kamata ki zo ki ringa taya mu ayyuka a gidan nan saboda sun mana yawa. To shikenan, sai kin zo. Babu komai, ina jiran ki yanzu ma ina tare da principal ɗinsu. To shikenan. To shikenan, kai za ka iya tafiya.
To shikenan. Hajiya, ba damuwa, sai na ji ki.
Na gode.
Tsananin san ka ya sami ni ciwon zuciya. In har ba ka so na zan bar duniya. Ni ba zan iya rayuwa ba sai da kai.
Ni ke ce zaɓina, hasken annurina, akan ki tuntuni na shiga tarkon so.
To principal, dan Allah kula sosai da karatunta, idan kaga ta yi ba daidai ba, duk hukuncin da ya dace a yi mata. Kar ka kula ko dan ƴata ce, duk hukuncin da ya dace a yi mata.
Hajiya, za a yi duk da ya dace, ba matsala.
To shikenan principal, ka kula da komai, a sauka lafiya.
Insha Allah.
Wannan matsalar ta kau, saura kuma ɗaya.
Soyayya rayuwa ce, wani sa'in kuma takan zama haɗari. Wannan wani baiti ne daga cikin waƙar shahararren mawaƙin nan Sadi Sidi Sharifai.
Soyayya rayuwa ce, na yarda da wannan, amma ban san ta ya za ta zama haɗari ba.
To ai duk wani abu wanda ya shafi rayuwa idan aka rasa shi ya zama haɗari.
Soyayya ta a gare ka gaskiya ce. Yardar da na maka ya sa bana jin akwai wani lokaci da zan rasa ka.
Irin wannan shine tunanina. Soyayyarki a cikin zuciyata ta ginu kamar ginin badala. Ƙaunarki kuma ta kwaranya ruwan farin ciki a cikin raina.
Bakina a rufe yake, ban san ta yaya zan fara bayanin yadda nake jin ka a jikina ba, Jafar.
Ba sunana Jafar ba, sunana Zara.
Ni kuma sunana Jafar.
Da sunana da sunanki idan aka haɗe su kuma fa?
Ya zama Zahafar.
Duk wanda ya raɓi masoya ba zai yi fushi ba. Jafar da Zara, soyayyarku tana cikin wadda nake ba da labari.
Sirrin soyayyar ai shi ne Jafar.
Au, Jafar kuma ta koma?
Jini da tsokarmu da ƙasusuwanmu sun narke da juna. Za ki iya kirana da Jafar, shi kuma ki kira shi da Zara. Idan kuma kina son takaitawa sai ki ce Zahafar.
Abin naku azimin ne.
Zara ta daban ce, tana kai farin ciki inda ya dace.
Ban kai ka zama ta daban ba. Ban san menene soyayya ba sai da ka shigo cikin rayuwata.
Na tsara rayuwarmu cikin farin ciki da za mu daɗe muna yi. Yaranmu za su taso cikin farin ciki da soyayya. Gidanmu kuma kullum zai zama cikin fara'a, babu mu babu baƙin ciki.
Na yi alkawarin zama da kai a kowace irin rayuwa. Zan zauna da kai a kowane irin yanayi, wannan alkawari na ne.
Ba zan bar ki ba, wannan alƙawari na ne.
Gaskiya na yi farin ciki da na kasance a cikin tarihin soyayyarku. Zan yi matuƙar alfahari idan na tashi ba da labarinku.
Na mallaka miki kaina, zan fanshe ki da raina, in har buƙatar yin haka ta taso.
Bai kamata in ci gaba da zubar da hawayena a banza ba. Jafar ya ci amanar soyayya.
A faɗin duniya zan iya rasa raina in babu ke so.
Hello? Tauraron rayuwata, ina son ganin ka.
Ni kaina babu abin da nake son gani a yanzu idan ba ke ba.
Ka zo na ganka ko na samu sanyi a cikin zuciyata, masoyina.
Ko me nake yi bai kai ki muhimmanci ba, saboda haka zan zo gare ki kamun ki rufe idanuwanki ki buɗe. Mimi, ashe dama kina duniyar nan?
Ina nan mana Zafar, kai ne dai ka ɓuya.
Allah sarki.
Ka shigo wajen mutuniyar kenan.
Eh, gaskiya ne na zo gurinta, gaskiya ne na zo. Kin kawo ziyara kenan.
Wallahi ka gaji ce ta tafi boarding? Shine anti ta ce na zo na dinga taya ta ayyuka.
Allah sarki, gaskiya ne yayi haka. Sosai ma.
To shikenan, bara na wuce ko?
To ba da. Hello? Eh, na zo. Ok, to ga nan.
Assalamu
Ai, ni ke ce?
Ina yi, anti?
Lafiya ƙalau. Bari in je nan da yanzu zan dace.
Ok, to sai ka yi.
Salamu alaikum.
A'a. Zafar, yaya haka? Me yake faruwa ne, ko baki da lafiya ne?
Lafiya ta ƙalau ne.
To me yake faruwa ne? Ga Jafar ɗinki can yanzu fa muka haɗu da shi a waje. Ki tashi ki je mana. A haka za ki je fuskan ki da hawaye?
Yanzu Jafar ba nawa ba ne.
Faɗa kuka yi da shi?
Jafar ya canza ni. Yanzu Anti Nawal yake so ba ni ba.
Anti Nawal kuma? A'a, akwai dai wani abu ba wannan ba.
Wallahi da gaske nake. Jafar gurin ta ya zo ba gurina ba. Ki je ki gani.
Ina zuwa.
A duk lokacin da na ganni a kusa da ke, ina jin ƙwarin gwiwar da zan iya yaƙar duniya. Tabbas ke ce sirrin ƙarfin jiki da kuma na zuciyata.
Na rasa abubuwa da dama a rayuwata, amma shigowarka cikin rayuwata ya sa mafarkina ina jin zai zama gaske.
Daga kallo ɗaya so ya sace mini zuciya. Zan baka soyayya ta har ma dukiya. Fata na Allah ya bani kai.
Wannan ai cin amana ne, kuma rashin adalci ne. Anti Nawal da Jafar suna soyayya? Ƙarya ne wallahi, ba zan taɓa bari haka ta faru ba. Na rantse da Allah sai na ɓata wannan soyayyar. Daga yau, Zara ba za ta sake kuka ba. Na yi alƙawari.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna. Na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna. Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna na samu jigon rayuwa.
Da jininki nake yin